أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda yake da ni'imar shi da rahaman shi ya kawo mu ranar da za mu ci gaba da karatun da muke yi na littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masu sallah, a cikin wannan masallaci mai albarka, Shema Petroleum Juma'a Mosque, Kado FCT Abuja. 29 ga watan Shawwal, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2024. Za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu ikon faɗin daidai, karanta daidai, da aiki da daidai, da kuma fahimtar abin da muke karantawa, da ba mu ikon yin aiki da shi. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya a cikin akhata'uhum qawliyan inda al-qiyami wal qira'a. Mun tsaya a babin da yake magana kurakuran da mutane suke yi na magana a lokacin da mutane aka yi kabbaran harrama za a fara sallah kenan, wajen tsayuwan sallah da kuma karatu, kurakuran da mutane suke yi, a nan muka tsaya. A cikin babin za mu tashi, kuma a cikin babin za mu tashi a gaba ta 8, shine za mu tashi adamul wuqufi ala ru'usil ayat, rashin tsayuwa wanda limamai suke yi ko masu sallah suke yi a ƙarshen kowace aya, wato haɗa aya da ‘yar uwanta ba tare da tsayawa ba. Shine kuskuren da malam yake son mu yi magana a kai a yanzu. Mutanen da suke bin littafi, shafi na 53 za mu tashi insha Allah, shafi na 53. Malam ya ce mana na 8, adamul wuqufu ala ru'usil ayat, rashin tsayuwa a ƙarshen ayoyi yana daga cikin kurakuran da masu sallah suke yi. Mala ya ce wantashara baina kathirun min al'a'imma, wato wannan kuskuren ta riga ta yaɗu a tsakankanin limamai, a tsakankanin masu yin sallah. Wa'annan kurakuran sun riga sun yaɗu. Adamil wuqufi ala ru'usil ayat, rashin tsayuwa a ƙarshen ayoyi. Mala ya ce fa yaqra'u ba'dhum al-Fatiha ayatayn ayatayn. Wa'insu sai kaga lokacin da za su yi karatun Fatiha sai kaga suna karanta ayoyi bibbiyu kafin su tsaya. Suna karanta ayoyi bibbiyu kafin su tsaya. Bal inna minhum man yaqra'u al-Fatiha bi akmaliha fi nafsin wahidatin. Yace ba ma haka ba, ana samun mutumin da yake karanta Fatiha a cikin numfashi ƙwaya ɗaya, tun daga farkon alhamdulillahi rabbil alamin ba zai tsaya ba har sai ya kai ƙarshen Fatiha bai yi numfashi ba. Sai ya ce duna ay yaqifa ala ra'asi ayatin ila al-akhirah, baya tsayawa akan wata aya Cikin ayoyin da na Fatiha ɗin sai ya kai aya ta ƙarshe ta cikin suratul Fatiha ɗin. Ya ce wa huwa mukhalifun lis sunnati sabita anin nabi sallallahu alaihi wasallam. To lallai duk wanda yake yin haka ya sani yana saba ma sunna ko kuma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce fasu'ilati Ummu Salma, an tambayi Ummu Salma radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi kara mata yarda, an qira'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An tambaye ta yaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake karanta Alqur'ani. Fa qalat, sai ta ce kana yaqta'u qira'atahu ayatan ayatan. Karatun manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yanke karatun shi aya aya, duk inda ya samu gurin tsayuwa yana tsayawa, baya gwama ayoyin suratul Fatiha a lokaci ɗaya. Haka Ummu Salma ta faɗi. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud, wa Hakim da Hakim, wal Baihaqi da Baihaqi, wa Darul Qutni da Darul Qutni, su suka rawaito wannan hadisin ko su suka fito da shi. Mala ce mana wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kanat qira'atuhu maddan. Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, karatun shi ya kasance yana yin ja a inda ya kamata a yi ja, ya kifu inda kullu ayatin, sannan kuma yana tsayuwa a ƙarshen kowace aya, wa ya muddu biha sautuhu, sannan lokacin da ya zo tsayuwa a ƙarshen aya yana jan sautin shi. Wannan magana ita ma za a same ta a Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad, shafi na 207, mujalladi na 1. Wa qala Dani, Imamu Dani yake cewa wa kana jama'atun min al-a'immati salifin wa qurra'ul madin yastahibbuna al-qad'a ala al-ayat wa in ta'allaqu ba'dhum ba'dha. Cewa lallai abin da ya kasance ga mutanen magabata, as-salafu salih, mutane na kirki wanda suka gabace mu, da ƙurra, makarantan Alƙur'ani. In aka ce ƙurra, su ne waɗanda suka zo mana da asalin kira'o'i misali guda 10 waɗanda suke mutawatirai, waɗanda suke tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ruwayoyi guda 20 su ne ake nufi, waɗanda suke na farko magabata, cewa yastahibbuna alqadar al-ayat, suna son in suna karatun Alqur'ani suna yayyanke ayoyi, suna tsayawa in suka zo ƙarshen ayoyi. Wa in ta'allaka ba'dhum bi ba'din, ko da wata aya ma'ananta yana haɗe da ‘yar uwarta wacce take gaba da ita, sun gummace su tsaya inda aka ce a tsaya. To wannan shine kuskure na takwas wanda limamai ko masallata suke yi. Sai attasi, kuskure na tara wanda ake yi, al-khata'u fi qira'atil Fatiha, kurakuran da mutane suke yi a wajen karatun suratul Fatiha. A wajen karatun suratul Fatiha, kurakuran da mutane suke yi. Mala ya ce wal khata'u fi qira'atil Fatiha mawjuda inda kasirun min al-awam, cewa kuskure ko kuma kurakuran da ake samu ko kuma ana samun kurakurai masu yawa a cikin mafi yawancin mutane masallata. Ya ce wa haza wa min hadhihi al-akhta ma yaqulu al-ma'ana. Daga cikin wannan kurakuran da mutane suke yi, akwai kurakuran da suke warware ma'anan Alkur'ani, suke ɓata ma'anan Alkur'ani ko kuma ma'anan ita suratul Fatiha ɗin da ake karantawa.
Bal wa yabtilu salatu qawlihim, bal wa yabtilu salatu ka qawlihim. Yace ba ma wai ya ɗan lalata ma'ana ba, kai akwai wani kuskuren ma da za ka yi a cikin suratul Fatiha zai lalata maka sallah ne ga baki ɗayanta. In dai kai wannan kuskuren, to baka da wannan sallah ɗin. Yace ka qaulihim, kamar faɗinsu a inda ake cewa siratal lazina an'amta alaihim. A gurin kalman siratal lazina an'amta alaihim, hanyar wa'annan wanda kai ni'ima a gare su, su ne annabawa da manzanni wanda suka gabata, ko wanda aka ba su littattafai misali na gaba magabatanmu. Sai mala ce faqad ja'ala al-in'ami siratal lazina an'amta alaihim, faqad ja'ala al-in'ami min qibali shakhsi nafsihi la min qibali Allah azza wa jalla. Wajen wannan siratal lazina an'amta alaihim, sai mutum ya karanta da cewa siratal lazina an'amtu alaihim, an'amtu alaihim. Me kuskuren kawai a gurin, Malam Muhammad? Kuskuren kawai canja wasali ne ko? An canja mata'un wasali, maimakon a sa mata fataha sai aka sa mata mene? Domma. To sai ta canja ma'anan ayan gabaki ɗaya. In ka ce siratal lazina an'amta alaihim, cewa hanyar wa'annan mutanen da Allah ya yi ma ni'ima. In kuma ka ce siratal lazina an'amtu alaihim, to ka ce hanyar wa'annan da kai ne ka musu ni'iman, ba Allah ba. To mala ya ce duk wanda ya karanta wannan ayan da domma akan ta, to sallan shi ta lalace, bai da sallah, domin haƙƙin Allah ya ɗauko shi a ɗora shi a kan shi, shi ne yake da wannan haƙƙi ɗin. To saboda haka sallan shi ta lalace. Shi ne mala yake sai fassara maka ce faqad ja'ala al-in'am min qibali shakhsin nafsahu la min qibali Allah azza wa jalla. Mutum ya sanya wannan ni'iman cewa ai kai kama wancan mutumin ko kuma wancan mutanen da suka wuce, kai ka musu ni'ima, ba Allah ya musu. To wannan ya ɓata ma mutum sallan shi. Wa huwa khata'un yabtilu salah. Malace duk wanda ya kuskure wa irin wannan kuskure din, to sallan shi ta lalace, bai da sallah. Fa yajibu alaihi an yajlisa liman yusahhihu lahu qira'atul fatihati wal ayat. Malace duk mutumin da ya riski kanshi irin waɗannan kurakuran a cikin suratul Fatiha, to dole ne komin girmanka, komin makamin da kake da shi, ko kai ne shugaban ƙasan ƙasanku, in har dai kana da wannan matsalan a cikin suratul Fatiha, dole ne ka je ka zauna a gaban malami ya gyara maka waɗannan kurakuran. In kana son ka gamu da ubangijin lamin lafiya, in kana son ka gamu da Allah lamin lafiya, kana son sallolin da kake yi Allah ya karɓe su, dole ne ka je ka zauna a gyara maka wannan kurakuran. Mala ya ci gaba da cewa lima sayu lahu qira'atul Fatiha wal ayat allati yaqra'uha min kitabillahi azza wa jalla. Dole ne ka je a gyara maka kurakuran nan da kake yi cikin suratul Fatiha da kuma kurakuran da kake yi a cikin surorin da kake karantawa lokacin da kake sallah kai kaɗai. Wannan shine a ƙarƙashin wannan, shi wannan kuskuren ne kawai malam ya kawo a nan, ban sani ba ko zai kawo sauran a gaba. Za ku sama mafi yawanci mutane za ku gani in suna karanta suratul Fatiha, akwai wasu gurare da yawa mutane ba sa karanta shi daidai. Kamar nan din siratal lazina an'amta alaihim, to wani suna karanta siratal lazina al'amta, al suke sawa maimakon an, nunun ne a gurin, sai mu ce ɗauko lamun sai saka shi a ciki. Da yawa muna fuskanta waɗannan matsalolin a gurin yara da dattawa in kana koyar da su. Maimakon an amta za ka ga suna kawo al'amta alaihim, al'amta, to kuskure ne. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalina amin. Ghairil maghdubi, da kuma nan kuma maghdubi, wasu za ka ga suna kawo ghairil maghlubi. Especially wanda suke karatun allo, suka fara karatu da qira'atu Warsh annafi, wanda suka fara da karatun allo.
Da yawa ana samun kurakuran a wannan gurin. Mutane kuma ya kamata su sani a duka wannan kira'o'in bambancin qira'atu Warshu annafi da Hafsu an Asim a cikin suratul Fatiha shine maliki da maliki. Hafsu yana karanta da maliki yawmiddin, shi kuma Warshu ko sauran kira'o'in suna karanta maliki yawmiddin, shine kawai bambancin. Amma banda shi babu wani bambanci a cikin suratul Fatiha tsakanin Warshu da Hafsu. Mutane su san da wannan. Sai dai a wata kira'a ne kamar qira'atu su Hamza ko Ibn Kasir akwai inda suke sama mimun maddi a ciki, amma Warshu da Hafsu iyaka wannan shine kawai bambanci. Allah ya ƙara ganar da mu. To wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke tafa, ko mutane su sani malamai ba su ɗaga ma kowa kafa ba. In dai kai tsohon musulunta ne, ba yau ka shiga addinin musulunci ba, dole ne ka tsaya ka koyi Fatiha a yanda take, domin rukuni ne daga cikin rukunin addini, daga cikin rukunin sallah. Fatiha in ka samu kuskure a aya ƙwaya ɗaya, to zai ja maka lalacewan sallanka gabaki ɗayanta a cikin suratul Fatiha. Saboda haka mu je mu bibiyi wannan suran da limaman da alaramomin da wayanda ake limanta duka, ya kamata mu tsaya mu kyautata karatun suratul Fatiha domin sallar mu ta kasance wacce take ingantacciya. Allah ya sa mu dace. Shi yasa duk mutumin da yake yin sallan jam'i a kowane lokaci, ka sauƙaƙe ma kanka abubuwa da yawa. Shi yasa magabata, duk da yake ƙurra ɗin ne, makarantan ƙur'ani ne misali, a gurin su ma aka ɗauko ƙur'anin da abubuwa da addinin gabaki ɗaya. To amma akwai mutumin da zai shekara 40, ka bibiyi tarihin shi, bai taɓa yin missing ɗin kabbaran harama ba. Tun da shekara 40 bai taɓa missing ɗin kabbaran harama ba akwai ta sallah cikin sallolin da ake, salloli guda biyar. Wani za ka ji an ce maka ya shekara 50, wani shekara 60, a inda yake sallah babu wanda ya taɓa rigan shi wannan gurin. To sai mu auna ibadanmu ko sallolinmu da nasu wa'inda suka gabata, domin inda suka tafi nan mu ma muke son zuwa. Abinda suke nima shine aljanna, shine mu ma muke nima. Shi yasa magabatan misali wasu za ku gani an kawo in suna sallah, daga cikin magabata akwai wanda kafan shi ta lalace, ya samu paralyze a kafa. Sai aka nemi shawara cewa babu yadda za a yi kafan nan sai a yanke ta. Aka je gurin iyalan shi aka tambaye su ya za a yanke mai kafan nan. Sai suka ba da shawara suka ce to in har dai ana son a yanke kafan ba tare da matsala ba, a bari sai ya kabbara sallah tukun. In ya kabbara sallah za a iya yanke kafan ma bai sani. Kuma haka nan aka je aka shirya da masu yankan kafa, bai sani ba, sai da zai kabbara sallah aka zo aka sa abin da za a yanke kafa, aka yanke kafan, jini na ta zuba har ya gama sallan shi bai sani ba. Sai da ya gama sallan sai ya ga kawai a yanke mai kafan shi, saboda su sun ɗauki sallan ita ce gaba da komai. Abin da ya kamata mu sani misali a wannan bayanin shine abin da yake wajibi na dole, to lalle dole ne mutum ya san hanyar da zai bi ya gyara wannan abun kafin lokaci ya kure. Duk gyaran da za mu yi tana cikin wannan duniyar ne kafin a ɗauke ka saka ka a kabari ne. Daga ran da aka ce an zare wannan ran, to daga wannan ranar babu wani gyaran da mutum zai yi. A yanzu in kana da sauran numfashi da lafiya, to kana da daman da za ka gyara komai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan shine kuskure ta tara wanda mutane suke yi wajen karatun suratul Fatiha. Sai na 10, qauluhum ista'antu bika ya Rabb. Faɗin da mutane suke yi, ya Allah na nemi taimakonka ko agajinka ya Allah, in aka kawo akan wannan ayan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ma kuskure ne. Malaka cewa kasirun minan nas yaquluna hadha al-lafz inda qawl al-imam. Da yawa mutane suna faɗin wannan maganan ko wannan kalmomin ko wa'annan kalmomin a lokacin da liman yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cewa ya Allah kai kaɗai nake bautawa kuma kai kaɗai nake neman agajinka. Sai ka ji wani ya ce ista'antu bika ya Rabb, ya Allah, a cikin zuciyar shi sai ka ji wani ya ce ya Allah, ni ma na nemi agajinka ko kuma da kai nake neman taimako ya Allah, a cikin sallah. Mala ya ce to wannan kuskure ne. Wa yaqulu rabbi ghfirli wa liwalidayya indama yaqulu al-imam. Wayansu kuma sai ka ji suna faɗi cewa wa rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta mun da iyayena, a lokacin da liman yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya wacce take madaidaiciya. Sai ka ji wani ya ce rabbi gifirli wali walidayya, ya Allah ka gafarta mun ni da iyayena. Wa ba'dhum yatalaffazu bi adiyatin kasira, ya ce banda ma wayannan kalmomin wa'insu suna faɗi wasu maganganu masu yawa a lokacin da limamai suke zuwa gurin wa'insu ayoyi. Mala ya ce wa hadha ka qawlu ghairi warid wala sabit, ya ce wa hadha kulluhu ghairu warid wala sabit. Wa'annan maganganun dukansu manzon Allah bai koyar da haka ba, kuma manzon Allah bai umarni da a faɗi wa'annan kalmomin ba. Walam yasih fil farida min zalika illa qawluhu subhanaka subhanaka fabala. Yace duk wa'annan maganganu babu wata magana da ta zo wanda za ka iya faɗin wata magana in face in aka zo a gurin ayan da ake cewa alaysa Allahu biqadirin ala an yuhyiyal mauta, shin Allah bai da ikon ya tayar da matattu? To a nan ne kawai aka yadda mutum ya ce subhanaka fabala, tsarkin ya tabbata gare ka ya Allah, haka ne zaka iya tayar da matattu. Shine kadai inda qira'atul Imam qawluhu alaysa Allah alaysa zalika biqadirin ala ayyuhal mauta, suratul qiyama, a cikin suratul qiyama aya ta 40. Nan ne kadai aka yadda lokacin da liman ya kawo kan wannan ayan ya karanta alaysa zalika biqadirin ala ayyuhal mauta, shin wanda ya yi abubuwan da suka fito a baya, domin abubuwan da aka lissafo a bayan kafin a kawo wannan ɗin, to shine sai Allah yake tambaya wanda ya yi wa'incan abubuwan a baya, shin bai isa ya tayar da matattu bayan ya mutu ba? Ta wannan lokacin aka yadda suka ce subhanaka fabala, wannan kalman kaɗai aka yadda ka faɗi wannan magana. Sarki ya tabbata a gare ka, haka ne ya Allah zaka iya tayar da matattu. Wannan kenan. Sai na 11, kuskure na 11 wanda mutane suke yi, mukhalafatul Imam fi ta'min, saba ma liman wajen yin faɗin amin, saba ma liman lokacin da za a faɗi amin. Malam ya ce najidu kasirun minan nas, muna samun mutane da yawa yukhalifuna al-imam fi ta'min, suna saba ma liman wajen faɗin amin. Da yawan mutane suna saba ma liman ko limamai wajen faɗin amin. Mala ce fa imma bi sabaqihi aw bi ta'khiri ta'min ba'dahu, ko su riga liman cewa amin din, ko kuma su bari sai liman ya gama faɗi sannan su faɗi daga bayan shi. Mala ya ce wal afdalu wal mustahabbu fi zalika al muwafaqatu lil jami' bain al adilla, cewa abin da yafi dacewa shine liman da mamu su faɗi amin a lokaci ɗaya, su faɗi amin a lokaci ɗaya, kada wani ya riga wani, su faɗi amin a lokaci ɗaya shine abin da yake mafi daidai. Domin akwai hadisin da yake magana, kila za mu same shi a gaba. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi yake cewa ma'ana qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah ko kuma ma'anan faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, idza qala al-imamu wala dhallin, lokacin da liman Ya ce wala dalin, ya kai ƙarshen suratul Fatiha, faqulu amin, ku ce amin. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi da Imam Malik, akan cewa lokacin da liman ya kai ƙarshen Fatiha ce wala dalin amin, ay wala dalin, to ku ce amin, ai ma'al imam. Shine Khattabi yake ce mana to abin da ake nufi ku ce amin, ku faɗi amin tare da liman, ku faɗi amin ɗin tare da liman, hatta ya gau ta'aminakum wa ta'aminahu ma'an, har ya kasance faɗin amin ɗin naku da nashi da na mala'iku ma duka ya zo a lokaci ɗaya, kada wani ya riga wani. Shine abin da ya fi dacewa. Wa amma qawluhu, amma faɗin shi, idza ammana fa aminu aw aminu, idan liman ya ce amin sai ku faɗi amin. A wani ruwayan malaka ce fa innahu la yukhalifu wa la yadullu ala annahum yu'akhirunahu an waqti ta'mini. Wannan faɗin wannan kalman a wannan hadisin baya nunawa cewa ku saba ma liman a lokacin da zai ce amin, ana son ku faɗe shi tare ne. Wa inna ma huwa ka qawlu qa'il, wannan maganan an ɗauko shi kamar faɗin mai faɗi ne, idza rahilal amiru farhalu, idan shugabanku zai tafi to kuma ku tafi. Ya'ani idza akhadha al-amiru fi rahil fatahayya'u ar-rihal, lokacin da shugabanku, kamar yanzu misali a ce misali gwamna ko shugaban ƙasa zai tafi wani guri, ai ba sai ya tafi sannan misali escort ɗin shi za su biyo shi baya ba, tare za a fara tafiyan. Kila ma wani lokaci escort ɗin ne suna gaba misali, sannan zai biyo baya, wasu su biyo shi a baya. To wannan hadisin yana nuna cewa lokacin da liman zai ce amin sai ku faɗi tare. Shine misalin da malam ya kawo mana domin a ƙara gane magana. Wa yatajihu zalika min qawlihi sallallahu alaihi wa sallam ala hadisin fi akhir al hadis. Wannan yana ƙara bayyana maka hakan a ƙarshen hadisin, inda manzo Allah ke cewa fa innal mala'ikata yaquluna amin wa innal imama yaqulu amin, cewa lokacin da liman ya kai ƙarshen suratul Fatiha ya ce amin, to su ma mala'iku suna ce amin a wannan lokacin. To kuma a lokacin ne liman shi ma ya kamata ya ce shi ma amin. Qala al-Albani, Imam al-Albani yake cewa wa min tamami dhalika muwafaqati al-imami fihi, abin da yafi cika wannan amin din, misali abin da yafi daidai shine a faɗi wannan amin tare da liman, wa adami musabaqatihi, wa hadha amrun qad akhalla bihi jamaahiril musallina fi kulli bilad allati atihu ila ziyaratiha. Imam al-Albani yake cewa abin da yafi ku faɗi wannan amin tare, wa adami musabaqatihi, ba a son ku rigi liman faɗin wannan amin din. Ya ce wa haza, wannan shine abin da ya fi. Ya ce qad akhalla bihi jamahirul musallin, mafi yawancin masu sallah fi kulli biladin, a cikin dukkan garuruwa, allati atihu li ziyaratiha, wanda Allah ya sauƙaƙe mu zuwa gurinsu ko kuma ziyaransu, zaka ga suna yin hakan. Yake cewa wa jaharuna fiha bita'amin, suna bayyana wannan faɗin amin ɗin, fa innahum yasbiquna al-imam, zaka same su su ɗin suna rigar liman faɗin wannan amin ɗin lokacin da liman ya je wala na amin. Yace yabda'una bihi qabla ibtida'il imam, wa isu kuma zaka same su suna fara wannan amin ɗin kafin liman ya fara. Wannan magana za a same ta cikin Tamamul Minna, littafin Tamamul Minna, shafi na 178. To abin da ya fi dai mun ji shine mu faɗi amin tare da liman.
Liman ya faɗi amin, kuma ku faɗi amin, kuma ku faɗe shi tare, shine abin da ya fi. Allah ya ƙara datar da mu. Sai na 12, allahanu fi kalimati amin, kuskuren da mutane suke yi a ita karan kanta kalman amin ɗin, kurakuran da mutane suke yi a kai, kurakuran da mutane suke yi a kai a cikin ita kalman amin ɗin. Mala ya ce mana wa hadha khada'un muntashirun bainal musallin. Mala ya ce wannan kuskure ne wanda yake yaɗuwa ko kuma wanda ya yaɗu a tsakanin masu yin sallah ko masallata. Fahum yamudduna maddul badal sittata harakatin, suna jan maddul badal, suna jan maddul badal ja shida. Wannan kuskure ne. Maddul badal shine maddan da aka samu hamzozi guda biyu suka zo, ta farko tana da fataha, sannan kuma ta biyu tana da ɗauri, to sai a maida ta biyu, misali a maida ta sukun. Wannan shine maddul badal, maddan da aka canja shi, aka canja hamza zuwa alifin sakina. To mala ce daga cikin kurakuran da mutane suke yi masallata, suna jan maddan ja shida, kuma kuskure ne, suna tsawaitawa. Wannan madda din a ka'idan malaman tajawidi na Qur'ani ana janta harka biyu ne, kamar yadda malam za mu gani kila gaba yake cewa huwa khata'un lughawi bayyin. Wannan kuskure ne na yaren Larabci wanda yake bayyane, kuskure ne a ja maddul badal ja shida. Fala yumaddu illa harakatai. To kamar an mai tambaya, to in ba a janta ja shida, ja nawa ya kamata a jata? Sai ce ana janta ja biyu ne kawai, ja biyu ne kawai. Misali wato in liman ya ce wala dhalina, wala dhalin, to ba za ku ce, za ku je sun ce amin. To wannan a ɗin kuskure ne, kuskure ne wannan a kuskure ne, ba daidai ba ne. Kawai abin da za ka ce amin, amin, wannan haka haka yake. In ka ƙara ta, ka ƙara mai harka uku ko huɗu ko biyar ko har shida, wasu za ka ji sun ja shi tsawo da abin nan da tsawo ma, wannan kamar ma shine ma abin nan ɗin. To kuskure ne, ba daidai ba ne. Amin na ƙarshen shine za ka iya jan shi harka shida, amma shi wannan a ɗin kawai za ka ja shi daidai gwargwadon saƙon 2 ne. Amin kawai ya isa. In ka ƙara to ka yi kuskure. Kun ga mafi yawanci za ku gani majority haka za ku gani masallatai, za ku ji haka za ku ci. Za ku gani wani ya yi kamar minti 2 ko 3 ma yana kan wannan amin ɗin. To kuskure ne. Sai malam ya ci gaba da faɗa mana kazalika tashdidul mim. Bayan wannan ɗin, bayan sun ja wancan ɗin ja harka shida, sai kuma kaga sun sa ma mimun shadda. Za ka ji sun ce amin. To kuskure ne, mimun ɗin ita ma ba ta da shadda. Amin shine kawai abin da ya kamata, mimun ɗin ba ta da shadda ita ma. Ya ce wa huwa ma ruwiya an ba'du ahlul lugha, shine abin da aka ruwaito daga wayansu ma'abota yaren Larabci. Wa huwa da'ifun, wannan mai rauni ne akan hakan sa wannan tashdidi din. Wa qala al-Mutawalli, Imam al-Mutawalli yake cewa man qalahu hakaza batalat salatu. To ku ji abin da Mutawalli ya faɗi, ku ji wannan magana. Imam Mutawalli yake cewa duk mutumin da ya ja maddul badal ja sama da biyu kuma zo ya tashdidil mim, to batalat salatu, sallan shi ta lalace, shi bai da sallah.
Duk mutumin da ya ja maddul badal sama da ja saƙon 2, wannan na farko a in ka ja shi sama da saƙon 2, kuma ka je ka sama mimun madda, to sallanka ta lalace. Sauran mutane suna da sallah, amma kai wanda kai wannan sallanka ta lalace. To kun ga dole mutane mu dole mu kula. Dole mu kula, mu koma mu dinga yin abubuwa musamman akan wannan sallah din. Wannan sallah din akwai malamin da ya rubuta littafi wanda ya ce tana da matsala guda 10,000. Wannan sallan da muke ciki. Wannan littafin kuma kurakuran da suke ciki wajen kusan kurakurai guda 400 ne ya kawo wanda ake yi a sallah. Gashi nan wajen kurakurai guda 400 ne a cikin shi wanda masu sallah suke yi. In an kai inda ya kamata a tsaya a kira sallah sai a faɗa mu, zai mu za mu abin nan insha Allah. To kun ji abin da malam ya faɗi. Wannan magana za ka same shi a cikin littafin Al-Fath, littafin Fatah, shafi na 265, mujalladi na 2. Za ka samu wannan magana misali a ciki. Sai kuskure na uku, ai na 13 wanda ake yi a wajen karatun suratul Fatiha shine ce tikirarul Fatihati, maimaita suratul Fatiha, maimaita suratul Fatiha. Ce nasma'u kasirun minan nas, muna ji da yawa daga cikin wa'insu mutane ko wasu limamai, yukarriru qira'atul Fatihati aksaru min marra, suna maimaita karatun suratul Fatiha ba sau ɗaya ba, suna maimaita shi kamar sau biyu haka. Khasatan fi raka'atayn al-akhiratayn, ba ma kamar raka'o'i guda biyu na ƙarshe. Wa huwa mukhalifun lima sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ce mutane su sani wannan ya saba ma abinda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya koyar, ko abin da ya zo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya ce wa haza mazhabu jamhuril ulama, wannan shine tafiyan mafi yawancin malamai ko dukkan malamai a haka suka tafi akan wannan magana. Ba a maimaita suratul Fatiha a raka ɗaya a cikin sallah. In ka karanta ta sau ɗaya shikenan wucewa za ka yi. Lokacin kiran sallah ya yi ko? Ok, da saura ko? Saura minti 5. Ta wannan kenan. Sai na 14, sai na 14 a cikin kurakuran da mutane suke aikatawa a wajen kira'a, ya ce istihbabu sukuti ba'da al-fatihati. Daga cikin wasu masabobi sun ce wai mustahabi ne mutum ya yi shiru bayan ya gama karatun Fatiha, kamar liman kenan. In ya kai wala dallin amin, to sai ku ga mutum ya yi shiru ko na tsawon minti 5 baya cewa komai, ko minti 10 haka yana sai liman. To bari mu ji shi ma hukuncin shi abin da ya fi daidai. Ya ce wasu habba sukutu ba da qira'atul Fatiha li tamkinil ma'mumi min qira'atiha kasirun min al-a'imma fi mu'zam al-bildan wal aqtar. Yace wa'insu sun ce wai mustahabi ne mutum yayi shiru bayan gama karatun Fatiha domin ya ba ma mamu daman karanta wannan Fatiha. Domin akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman la yaqra bi ummil kitab ko bi fatihatil kitab. Babu sallah ga mutumin da bai yi karatun sallan Fatiha ba. Wasu na kafa hujja da wancan masaban, kamar za mu ji yanda za mu ji a ƙarshe, masaban Imamu Shafi'i ne, shi ne ya tafi a wannan masaba din. Sai ya ce wa zahaba ila zalika Shafi'iyya, kuma wanda suka tafi akan wannan magana shine Imamu Shafi'i. Sai ce wala dalila alaihi taqumu bihi hujjatu al-istihbab. Yace duk da yake gaskiya ba su da wani dalili wanda yake mai ƙarfi akan wannan magana. Inji malam kenan, yake cewa wannan magana da Imamu Shafi'i ya tafi a kanta bai da wani hujja mai ƙarfi a kanta. Za mu ji bayanin misali kamar yadda ke cewa Wa amma hadisi Samura, hadisin Samara radiyallahu anhu, shi Allah shi kara masa da, allazi athbata fihi as-sakataini fihi tafsil. Yace hadisin da ya kawo maganan cewa a yi shiru a cikin sallah akwai rarrabewa a ciki. Yace li'annahu qad ikhtalafa alal Hasan fi tahdid sakatain, lalle an samu saɓani daga Hasan a wajen ƙaidance inda ya kamata a yi shiru a cikin sallah ɗin. Ya ce wa aka wa muha wa arjahuha ruwayatu As'as allati taba'athu Hamid alaiha bilafzin. Yace cikin ruwayoyin da suka yi maganar cewa ana yin shiru lokacin da aka gama sallan Fatiha, wacce tafi inganta a cikinta kuma wacce take tabbatacciya a ciki ita ce hadisin Ash'as, wacce ta zo a cikin lafzin Hamid, wacce suke kai cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a garshe, kana yaskutu sakatai, wai manzon Allah ya kasance yana yin shiru a gurare biyu a lokacin da yake yin sallah. Idza ftaftaha, idan manzon Allah lokacin da yake yin du'aul istiftah, lokacin da yake zai abin in za a fara sallah, in liman ya kabbara za ku je ya yi shiru. To wannan shirun da yayi yana addu'an buɗe sallah ne. To shine guri na farko inda manzon Allah yake shiru kenan. Wannan addu'ar istiftah din ana yin ta asirce ne, ba yin ta a bayyane. Wa iza faraga min qira'ati kulliha, sannan kuma a inda yake yin na ƙarshe din dan shiru din, idan ya gama karatu dukanta, kamar in ya karanta suratul Fatiha ya kawo suran da zai dora a kai ko ayan da zai dora a kai, ayoyin da zai dora a kai, to kafin ya yi ruku'u to nan ma yana ɗan tsayawa ya ɗan shiru, sannan sai ya je ya yi ruku'u. Wa amma ruwayati allati warada fiha sakatu thaniya ba'da qira'atul Fatiha, mala ya ce mana amma mutane su sani ruwayar da ta kawo maganan shuru na biyu bayan karatun Fatiha, faqad ikhtalafa fiha ala ruwayatiha, cewa akwai saɓani akan wannan ruwaya din. Ruwayan kamar tana da rauni kenan, akwai saɓani akan ta na cewa ana yin shiru bayan gama karatun Fatiha don a ba ma mamu daman karanta Fatiha su ma, cewa akwai saɓani akan ruwaya, ruwayan tana da rauni. Ya ce fahiya marjuhatun da ikhtilaf, cewa wannan ruwaya ɗin an rinjaye ta saboda yawan saɓanin da aka samu a kanta, da wanda suka ruwaito ta akwai saɓani da yawa a ciki. Saboda haka akwai hadisan da suka rinjayi wannan ruwaya ɗin wanda suke ingantattu kuma. Wattafarrudu, kuma ita wannan ruwaya ɗin ta kaɗaita ita kaɗai, akwai hadisai masu yawa waɗanda ingantattu ne kuma sun rinjaye ta, ita kuma wannan ita kaɗai ne aka same ta kuma an samu matsaloli a hanyar kawo ta. Wannan magana za ka same shi a cikin Al-Muhalla, littafin Muhalla, wal Irwa, da kuma Irwa, wa Sunan Tirmizi, da cikin Sunan Tirmizi za ka samu wannan magana misali a ciki. Wa qala Tirmizi, Imamu Tirmizi, wanda za ku ji an karanto hadisi an ce menene rawahu Tirmizi, ya ce wa huwa qawlu ghairi wahidin min ahli ilm. Wannan maganan cewa an rinjaye wancan maganan, magana ce na ma'abota ilimi ba mutum ɗaya ba, na yastihbabu lil imami ay yaskuta ba'da ma yaftahu salah, cewa lallai ana son liman yayi shuru lokacin da zai buɗe sallah ko lokacin da zai karanta du'a'ul istiftah. Ma'anan maganan shine ba zai karanta ta a bayyane mutane suna ji. Wa ba'du faragi min qira'atin, Da kuma bayan ya gama karatun ayoyin da zai ɗora bayan Fatiha, shi ma ana son ya ɗan shiru kafin ya yi ruku. Wannan magana ce na malamai, ba mutum ɗaya ba, in ji Imamu Turmizi. Ya ce wabihi ya ƙulu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal akan wannan maganan ya tafi, wa Ishaq da Ishaq, wa ashabuna, da masu bin mashaban shi Imamu Turmizi, ko kuma wanda shi Imamu Turmizi suke bin mashabansu, shine mashaban su Imamu Malik. Wannan shine maganan Tirmizi. To kun ga wannan magana yana nuna mana cewa maganar Imamu Shafi'i tana da rauni a nan, na cewa duk lokacin da liman ya karanta Fatiha sai ya yi shiru ya ba ma mamu daman sun karanta wannan Fatiha din kafin ya ɗora wasu ayoyi ko surar da za ta biyo baya. Maganar Imamu Shafi'i tana da rauni. Wannan yana daga cikin kurakuran da masallata suke yi ko kuma wasu limaman suke yi wanda suke ikirarin bin masaban Imamu Shafi'i. Mun fahimta? Allah ya ƙara fahimtar da mu. Na ji kamar an kira sallah ko? Ai, lokacin kiran sallah yayi. Gaban da za mu shiga na 15 tana da ɗan yawa kaɗan. Bari mu tsaya a nan, gobe sai mu ci gaba. In Allah ya kai mu gobe, kila za mu kai ƙarshen wayannan abubuwan guda 20 wayanda malam ya kawo mana kurakuran da ake wajen cikin sallan ko cikin karatun Fatiha insha Allah. Za mu tashi a na 15 gobe insha Allah. A zo a kira sallah, in akwai mai tambaya da ya ko biyu sai a yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To wannan kenan shine ƙarshen darasinmu na yau insha Allah. Muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu da abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Ni akwai mai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi ƙoƙarin bayani insha Allah. To an fahimta kenan. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sa mu dace, Allah shi ƙara taimakon mu. Mu salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mu karanta Fatiha mu tawassuli gare ta. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya raba mu da aikin da nashina, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, abin da muka sani da abin da ba mu sani ba. Suna raba. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da karatun nan da muka yi, hadisanka wanda muka karanta da kuma ayoyin Alƙur'ani da muka karanta, ya Allah, muna tawassuli gare su ya Allah, da fatihan da muka karanta da salatin da muka ma annabinka ya Allah. Yan uwanmu musulmai maza da mata wanda suka riga mu da mutuwa, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Yan uwanmu wanda ba su da lafiya, wanda suke kwance a asibitoci, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke tafiya da rashin lafiya su ma Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah kai mana magani abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah, kai mana magani abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah. Duk abin da muke jin tsoro, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah kai mana maganin shi ya Allah. Ya Allah, duk wani aikin alkhairi ko kuma duk alkhairin da ɗan adam yake buƙata, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah ka sada mu da shi ya Allah. Allah ka sada mu da shi ya Allah. Allah ka sada mu da shi ya Allah. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu ya Allah. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu gama da duniyar nan lafiya ya Allah. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.